Allah ya ce ma annabi kul, ka gaya musu. Kaga bai ce ka gaya musu bai ce ka ce inna ma ana, ni fa kawai basharun mislukum, mutum ne kamar ku. Me yasa Allah ya ce annabi ya faɗi wannan? Saboda Allah ya sani gaba akwai matsaloli da yawa. Hatta cikin musulmai sai an samu wanda yake cewa annabi Muhammad ba dan adam ba ne. Sai Allah ya saukar da amsar da ta warware damuwar Makka kuma ta warware maganar munafiki da zai zo a bayan tafiyar manzon Allah. Duk wanda zai zo ya ce maka annabi ba mutum ba ne, to kaga wannan amsa ta gamsar da shi. Sai yasa Allah ya ce kul, ka ce inna ma ana, wato da larabci idan aka ce inna ma to iyakar magana ce, ba yanda za a yi a samu ƙari ko rage. Inna ma ana basharun, ni fa kawai mutum ne. To idan aka ce annabi mutum ne kuma aka samu inna ma a larabci, to wallahi ba yadda za a yi ta ƙetara da shi matsayin ɗan adam, ba zai taɓa yiwuwa ba ga wanda ya san larabci. Saboda haka Allah ya ce inna ma ana basharun, ni fa mutum ne kawai. Sannan kuma Allah bai tsaya ba sai ya ce mislukum, kamar ku. Dan da yiwa a ce ai mutum ne, sai a ce ai mutanen ma iri iri ne, to irin ka ɗan adam. Sai aka ba da misali da kowane mutum. Me ya bambanta annabi Muhammad da mu? Sai Allah ya ce yuha ilayya, ammun wahayi. Wannan shi ya bambanta rayuwar manzon Allah da sauran mutane, saboda shi yana samun sako daga wurin Allah, mu kuma ba ma samu. Babu shakka ta kiran halittansa Allah Maɗaukaki ya yi mar kwaskwarima, ya ba shi wasu abubuwan da wasu mutane ba su da shi, amma bai raba shi da asalin halittan ɗan adam. Wannan ita ce hikimar da ta sa ta ga ba a nan kaɗai ba, Allah Maɗaukaki ya faɗa ma annabi irin wannan magana. Me yasa? Saboda Allah ya sani daga cikin musulmi ma za a samu wanda zai zo daga baya wanda zai riƙa ganin kamar annabi ba mutum ba ne, har ma za a riƙa gaya muku ai annabi ba mutum ba ne. To duk wanda ya ce maka annabi ba mutum ba ne ya kare ta alqur'ani. Allah ka tsare mu. Wannan za ka gani a fatawar lajnatu da'ima a mujallar na 26 shafin 35. Ma hadhihi al-fada'il, mun yarda annabi yana da falala wanda ɗan adam bai da shi, wanda mutane ba su da shi. Wal khasa'isul azima, annabi yana da khususiyya manya, abubuwan da Allah ya keɓanta shi, hatta manzanni babu wanda ya samu darajar annabi Muhammad. Mun sani, amma duk da haka fala yarqa an darajatil bashari, manzon Allah baya wuce martabar ɗan adam. Da zaran ka ce annabi ba mutum ba ne, wallahi mutum ya zama kafiri. Idan mutum ya faɗa ya san haɗarin abin da ya faɗa, sai dai jahilci. Fa innahu la yajuz, don haka yasa waɗanda ke cewa annabi ba mutum ba ne, ai saboda suna so ne ka ringa roƙonsa kamar da zaka roƙi Allah. Saboda haka sai ka koma neman agaji da annabi min dunillah, ba Allah ba, ya zama annabi ya fi daraja ma a zuciyarka akan Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah sai ya dinga gaya ma annabi a cikin Alqur'ani, qul inna ma ana bashar, ka fa gaya musu. Kuma kaga annabi ya faɗa mana ko in ka dubi ƙarshen suratul kahfi, haka Allah ya cika wannan suran da wannan umarni. Aya ta 110 Allah ya ce qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Yanda ya faɗa ana qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, haka Allah ya faɗa a ƙarshen suratul kahfi. Nan kuma kaga Allah ya faɗa ne a farkon suratul Fussilat. Sai Allah ya ce annama ilahukum ilahun wahidun faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha take cewa, babu mai biyayya ga Allah fiye da manzon Allah. Wallahi babu shi, ba a taɓa yi ba wanda ya fi annabi bin umarnin Allah. Kai ta kai ga annabi ya gaya masahabbai, ana a'lamukum billahi wa atqakum lahu, na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoron. Saboda haka yasa idan Allah ya ce ma annabi ka ce, to fa annabi ya samu abun faɗa ke. Wannan maganar yadda kaga ta zo a cikin Alƙur'ani, sai da aka samu sahabban annabi mutum bakwai Waɗanda suke bayani lokuta daban-daban wanda manzon Allah ya gaya masahabbai wannan kalmar, domin Allah ya matsu ya ce kul inna ma ana basharun mislukum, ka gaya musu ni mutum ne. Sai da aka samu lokuta daban-daban da manzon Allah yake gaya musu. Daga cikin lokutan ma akwai dawo wanda yake daga aikin hajji, wanda ya zo ta hadisin Zaid bin Arqam al-Ansari, lokacin ana dawowa daga aikin hajji ya ce kama Rasulullahi yawman fina khatiban bima'in yud'a khumman bayna Makkah wal Madina. Tsakanin Makka da Madina akwai wani rafi da ake kiransa Khummu. Da aka iso wannan rafin da aka yi sansani, domin idan za a yi zango, aka yi zango ne gurin da za a samu ruwa, saboda wanda zai buƙaci sha da shayar da dabba da alwala da wanka da girki. Don haka mutanen da idan za su yi zango a tafiya sukan dubi wurin da zai zama sauƙi gare su. To da annabi ya ga wannan kogi, sai manzon Allah ya sa aka tsaya a gurin. Bayan an tsaya, ya ce kama Rasulullahi fina khatiban, sai manzon Allah ya miƙe mana huɗuba. A lokacin da annabi ya huɗuban nan, kwanakin da suka rage mar a duniya ba su wuce 60 ba. Kwanansa ya kusa ƙarewa, ajali ya zo. Manzon Allah kuma Allah ya sanar da shi, ba wai bai sani ba. Saboda haka da annabi ya tashi ya yi huɗuba, Zaid bin Arqam ya ce fa hamidallah wa asna alai, manzon Allah ya yi godiya ga Allah ya yabo gare shi, wa wa'aza yayi ta wa'azi, wa zakara yayi ta tunatarwa. Duk wannan ba shine abin da Zaid yake so ya gaya mana ba, ƙarshen maganar manzon Allah. Saboda Zaid bin Arqam ya san idan annabi ya tashi yayi huɗuba, huɗuba tana ɗaukar maganganu da yawa, amma akwai babban saƙo a cikin huɗuba. Akwai babban saƙo da shugaba ke so isar ga mutane. To idan mutum yana da hankali zai gane. Saboda ka in ka duba, ai liman idan ya tashi huɗuba, abin da ya saba faɗa yana faɗa. Amma idan kana rakiyarsa ƙarshe za ka ga saƙon liman ya fito a wannan huɗuba. To wannan shine abin da ya faru da shi. Zaid bin Arqam ya ce annabi ya yi wa'azi, ya yi tunatarwa, a ƙarshe da annabi ya iso ga abin da yake so ya faɗa sai ce amma ba'adu. To dama wannan kalma idan sahabbai suka ji annabi ya faɗa sun san maganar da za ta zo a bayanta sako ne muhimmi da ya kamata kowa ya riƙe. Da manzon Allah ya ce amma ba'adu, sai ce ala, ku sani ayyuhan nasu, ya ku mutane, fa inna ma ana basharun, ni fa mutum ne kawai. Haka sai da annabi ya sake faɗa, saboda kar manzon Allah ya bar duniya Allah ya kama shi da laifi, ina ce Muhammadu mun ce kun ka gaya musu, kaga ko sai ya tabbata annabi ya faɗa. Saboda kai sa babu ta inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ha'inci saƙon Allah, kuma Allah ya ba da shaida ga annabi a cikin Alƙur'ani cewar manzon Allah ya isar da saƙo. Alƙur'ani bai rufe ba sai da Allah ya tabbatar da wannan. Kuma duk mutumin da yake karanta Alƙur'ani ya sani Allah ya ba da shaida annabi Muhammad ya isar da saƙon Allah. Saboda haka sai manzon Allah yake inna ma ana basharun, ni fa mutum ne kawai. Sai ya bayyana musu abin da yake nufi. Yushiku an ya atiya rasulu rabbi, iris ya rage ɗan saƙo zai zo min daga wurin Allah. Kaga annabi ya san kwanakin ma da suka rage mai a duniya. Manzon Allah yake iris ya rage, an kusa ɗan saƙon Allah zai zo. Sai ce musahabbai fa ujiba, kuma zan amsa. Saboda ba kamar ka ba ne kai da kake son duniya. Shi manzon Allah idan aka zo aka ce lahira yake mu je kawai. Saboda ya san lahiran dama ya taba zuwa aljanna ya gani. Shi yasa annabi ya gaya masa habbai yushiku an ya atiya rasulu rabbi fa ujiba. Iris ya rage dan saƙon Allah zai zo, kuma in ya zo zan amsa. Sai manzon Allah yake to ku sani abin da yasa annabi yake gaya wa mutane a wannan guri, domin inda an riga an iso Madina, mutanen da aka yi aikin hajjin nan da su sun fito daga garuruwa daban-daban. Kafin a iso Madina mutane za su yi ta komawa garuruwan. Amma da yake wannan kogin ba a riga an iso inda jama'a za su warwatse ba, kaga yanzu ne ya dace annabi ya gaya ma duniya saƙo, saboda kowa yana gurin. Sai manzon Allah ya ce wa ana tarikun fikum thaqalaini, to zan bar muku nauyi biyu, in ji manzon Allah. Zan bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu.
Awwalahuma, na farkon su, kitabullahi, zan bar muku littafin Allah. Idan kuka riƙe littafin Allah, fihi huda, akwai shiriya a ciki, wa nuru, akwai haske a ciki. Fa khudhu bi kitabillah, ku yi riko da littafin Allah, wa tamsiku bihi, ku damƙe shi. Kaje da annabi ke karfafawa game da riko da alqur'ani da hadisin manzon Allah. Fa hassa ala kitabillahi wa raggaba fi. Shine Zaid bin Arqam ya ce manzon Allah ya faɗaitar, ya zaburar da mutane game da riko da littafin Allah. Sai manzon Allah yake to na biyu, wa ahlu baiti, ina bar muku wasiyar kiyaye iyalan gidana, zuriyata, iyalaina, kada bayan na mutu a wulaƙanta su. Manzon Allah yake gaya ma annabi, yake gaya ma sahabbai, kuma sai da annabi ya maimaita kalmar nan sau uku: udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah game da iyalan gidana. Udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah game da iyalan gidana. Udhakkirukum ahli baiti, ina udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah game da iyalan gidana. Kaga annabi ya sani bayan ya tafi akwai waɗanda ba su da wanda suke hari illa matansu. A zagi matar manzon Allah a ce mata kawo, Allah ka tare mu. Manzon Allah duka Allah ya nuna mishi. Shi yasa annabi yake maimaita wannan sau uku, ya san game da alqur'ani za mu riƙe. Saboda haka duk wani dan bid'a zaka ga bai bar alqur'ani ba, ai ko? Zaka ga duk dariƙar da mutum yake ya yarda da alqur'ani, illa inda ake samu rigima hadisin manzon Allah. To annabi ya sani za mu yi riko da alqur'ani, kuma ya sani za a wulaƙanta iyalansa. Saboda haka annabi yake maimaitawa sau uku saboda Allah ya sanar da wannan hadisin yana sahihu Muslim, babu min fadail Ali bin Abi Talib, wanda shi ne hadisi na 2408. Wannan hadisin sai ya zama dalilinsa, kaga annabi ya isar da sako ga mutane, kuma wannan sako da ya isar gare su, da yake karantar da sahabbai? Annabi da ya ce musu ni fa mutum ne kamar ku, yana nuna musu, yana nuna masa sahabbai zan mutu yanda kuke mutuwa, yanda kasan ɗan adam yana mutuwa haka manzon Allah ya mutu. Manzon Allah ya rasu, babu shakka. Shi yasa annabi yake gaya masa sahabbai dan kada in tafi wani ya zo ya ce muku ai annabi bai mutu ba. Kuma ka san har yanzu akwai waɗanda suke da wannan tunani, yana ganin ai annabi ya buya, yana wani lungu, ya shiga kogo. To manzon Allah me zai shigar da shi kogo? Wanda zai zama rahama ga duniya, ai kamata a gan shi a masallatai, mutane su yi ta samun rahamar Allah, amma sai ya buya. Shi yasa annabi yake gaya ma sahabbansa inna ma ana basharun, ni fa mutum ne. Sai ya ce yushiku an yati rasulu rabbi, iris ya rage mala'ikan mutuwa zai zo gare ni. Kaga ya gaya masa sahabbai ni mutum ne kamar ku, yanda kuke mutuwa haka Allah zai karɓi raina, idan na rasu kada wani ya ɗauka ai ban mutu ba. Duk wannan yana daga cikin abin da manzo Allah ke karantar da sahabbai. Kaga shi yasa ba za a samu annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ya bar umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan misali na farko kenan. Na biyu akwai misalin hadisin Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Abdullah bin Mas'ud, wanda shi hadisin nan muna yawan jinsa, wanda shi ma misali. Abdullah bin Mas'ud yake salla Rasulullah, manzon Allah ya ba mu sallah. A lokacin da manzon Allah ya ba mu sallah, falamma sallama, da yayi sallama, annabi yayi sallama sai ya juyo yanda ya saba yi. Kila lahu, sai aka ce ya Rasulullah, a hadatha fi salati shay'un, ko dai wani abu ya auku a sallah ne? Saboda a zamanin annabi akan yi ƙari akan yi ragi, ba kamar yanzu ba ne. Kaga yanzu mun riga mun san yawan raka'o'i, magariba raka'an ta uku ne, isha'i raka'a huɗu, asuba raka'a biyu, azhar la'asar raka'o'i huɗu huɗu. Kaga mun riga mun sani. Amma lokacin da annabi yake da rai, babu wanda ke da tabbas al'amari zai tsaya a haka. Saboda ka ba su da tabbas azhar raka'a huɗu. Shine ranan bayan annabi ya yi sallama sai aka ce ya Rasulullah, ko dai wani abu ya auku ne game da sallah din?
Sai ya ce wa ma za ka, me ya faru? Kalu, sai suka ce sallaita kaza wa kaza, ai ka mana raka'o'i biyar ne a yau. Manzon Allah ya raka'a biyar. Suna faɗan haka, fasana, sai manzon Allah ya juya rijlaihi, kafafunsa, wa staqbala al-qibla, ya fuskanci al-qibla, fa sajada sajdatayn, sai manzon Allah ya sujuda biyu. Kaga wannan shine sujudul ba'di da annabi yayi. Thumma aslama, sai yayi sallama. Thumma aqbala ilaina, sai annabi ya juyo, da ya juyo ya kalli alaina da sahabbai. Abdullah bin Mas'ud ya ce lokacin da annabi ya juyo sai ya ce innahu law hadatha fi salati shay'un, ya kamata ku sani inda an yi wani abu na gyara game da sallah, inda wani abu ya auku a cikin sallah na gyara, misali inda Allah ya ƙara yawan azahar ta zama raka'a biyar maimakon huɗu, an ba'atukum bihi, ni ne zan gaya muku, ba wai kawai za ku gani ne a aikace ba, zan faɗa muku. Saboda haka yasa annabi yake nuna musu babu abin da ya faru na ƙara raka'a game da ita wannan sallah. Sai ce walakin, sai dai inna ma ana basharun, ni fa mutum ne. Sai ya ce an saka matan sauna, yasa yake ni ma mutum ne, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Fa idza nasitu fadhakiru, idan na manta sai ku tunatar da ni, in ji manzon Allah. Kaga annabi ya tabbatar ni dan adam ne, saboda haka abin da ke samun dan adam na mantuwa yana samu. Wannan hadisi muttafaqun alai, yana sahihul Bukhari, babu tawajjuh nahwa al-qibla haythu kana, hadisin 401, da sahihu Muslim, babu sahwi fi salati wa sujudi lahu, hadisin 572. Kaga ta nan ma annabi ya gaya masa habbai a matsayin dan adam mai mantuwa, shi ma manzon Allah mai mantuwa ne. Kaga a wancan hadisin dan adam mai mutuwa ne, manzon Allah yake to ni ma kamar dan adam nake mai mutuwa ne. To sannan akwai na uku wanda hadisin Anas bin Malik ne da yake ba mu labari. Wannan labarin ya shafi gidansu. Mahaifiyarsa Ummu Sulaim ta zama to tana da wata mareniya da ta ɗauka. Wannan mareniyar tana girma a hannunta. To shine Anas yake ba mu labarin abin da ya faru tsakanin wannan mareniya da manzon Allah. Kanat inda Ummu Sulaim yatimatu wa hiya ummu Anas. Fara'a Rasulullahi liyatima. Wata rana sai annabi ya ga wannan marainiyar ana mata alkunya da Ummu Anas. Da annabi ya ganta, wato kenan a hanya, ba wai ya zo gidansu ba ne. Da annabi ya ganta a hanya sai ya ga ta girma, sai ya ce aniki hiya? Manzo Allah ya ce ke ce haka? Laqad kabirti la kabira nufi. Manzo Allah ya ce a'a, a ce kin girma, kada shekarun ki su girma. Kaji abin da manzo Allah ya faɗa, ashe kin girma, kada shekarun ki su girma. La kabira nufi. Ai wannan marainiyar faraja'at ila Ummi Sulaim, ta koma gida tana ta rusa kuka, tana ta kuka, ta je gaban uwar Ummu Sulaim. Sai Ummu Sulaim ta ce malaki ya bunayya, me ya faru? Faqalat jariya, sai yarinya ta ce ai ɗazu da a alayya nabiyullah, annabin Allah ya min addu'a, annabin Allah ya min addu'a Allah ya kabara sunni, ya ce kada shekaru na su girma. Fal'ana la yakbaru sinni abadan, ni na tabbata tunda annabi ne wannan addu'an shekaru na ba za su yawa ba, zan mutu kenan ba da dadewa ba. Yasa take kuka, ashe kaga ko yaro ya san mutuwa. Sannan kuma tana nuna ma uwar ta san darajar manzon Allah. Kaga yarinya ce karama amma kuma ta san waye annabi Muhammad. Saboda haka da annabi ya mata wannan addu'an, yasa take cewa laqad da'a alayya nabiyullah, annabin Allah ya min addu'a kada shekaru na su girma, magana ta ƙare, ni na tabbata zan mutu da wuri, shekaru na ba za su yi yawa ba. Sai Ummu Sulaim da jin wannan magana kuma ta gaskanta, saboda ba shakka idan annabi ya faɗi magana ba za ta faɗi ba, babu shakka. Duk in dai aka ce masa manzon Allah ya faɗi magana, wallahi wannan maganar ba ta faɗuwa. Kuma maganar ko da wasa ne manzon Allah ya yi ta, wannan maganar sai ta tabbata. Shi yasa Allah yake cewa la yantiqu anil hawa.
Duk abin da manzon Allah ya faɗa yana dacewa da gaskiya, babu kuskure. To gashi annabi ya faɗi wannan kalmar, ai da jin haka Ummu Sulaim sai ta jawo hijabi. Fa kharajat Ummu Sulaim musta'jila talutu khimaraha, saboda tsaban sauri har ma tana taka wato hijabin kafin ta fita ta bar gidan. Tana sauri tana fisgan khimar, tana rufe kanta, tana taka wani saki. Sai ga ta nan a majalisin manzon Allah ta lakiyar Rasulullah, tana zuwa kai sai ta haɗu da annabi. Sai ta haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, malaki ya Ummu Sulaim, lafiya kina wannan gaggawa? Fa kan sai ta ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, na zo ne da tambaya. A da auta ala yatimati, yar marainiya ta ɗin nan ka mata wata addu'a ɗazu ne? Qala sai manzon Allah ya ce, ma za ki ya Ummu Sulaim, to wata addu'a kuma me ta ce miki? Sai Ummu Sulaim ta ce, za a mat annaka da auta, ta ce ta yi wata addu'a Allah ya kabara sinnuha, kada shekarunta su yawa. Tana rufe baki sai manzo Allah ya take da dariya. Fa da hika Rasulullah, sai manzo Allah ya ce kuma gaskiya ne. Ya Ummu Sulaim, ta ce na'am. Sai ce amma ta alami na biki sani ba. Kaga ya gwada cewa annabi sai da ya sanar duk garin Madina, duk sahabbai sun sani. Annabi ya sanar. Me ya sanar wanda annabi ya yi? Anna sharti ala rabbi, annabi ya yi sharadi ma Allah. Annabi ya yi ma Allah sharadi, ya ce anni tarattu ala rabbi, na yi ma Allah mahalicci na sharadi. Fa kuntu sai na ce ya Allah, inna ma ana basharun, ni fa mutum ne kawai. Kaga annabi sai da ya gaya ma Allah wannan kalmar shi kansa, ni fa mutum ne kawai, arba kama yarbal bashar, nakan samu kwanciyar hankali yanda mutane suna samun kwanciyar hankali, wa aghdabu kama yaghdabu bashar, nakan samu ɓacin rai kamar yadda mutane suke samun ɓacin rai. To tunda annabi zai samu ɓacin rai, kaga ko zai iya faɗan magana mara daɗi bisa al'ada ta Larabawa, saboda al'ada ta nuna idan ranka ya ɓaci ga maganar da za ka yi, kuma shi ma balarabe. To sai annabi sai ya ce ma Allah, ya Allah ga sharaɗina, tunda duk maganar da ta fito daga bakina za a karɓa, to idan magana na yi ta, idan wannan maganar na yi ta bisa tsari na al'adar Larabawa, amma ba wai da nufin raina ba, idan na yi wannan irin maganar, idan addu'a ce ya zamanto na yi ta, sai ce fa ayyuma abdin da autu alai, duk sa'ilin da aka samu wani mutum na masa addu'a, wannan addu'a da na yi ta dace da tsarin magana na larabci, amma ba wai raina ne ya kaddara da nufi ne masa wannan addu'an ba, yake min ummati bi da'watin laysa laha bi ahlin, sannan kalmar bata dace da shi ba, saboda ana iya faɗan magana ya zama to kalmar bata dace da mutum ba. Sai manzo Allah yake to abin da nake roƙonka ya Allah, an yaj'alaha lahu tahura, wannan addu'ar da na yi Allah ya mayar ta zama tsarkaka ga wannan mutum, wa zakatan wa qurbatan yuqarribuhu biha minhu yawm al-qiyamah. Wannan addu'a da na yi Allah ya sa ta zama dalilin kusancin wannan mutumin ga Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar tashin kiyama. Saboda ka yasa sahabbai sai suna sha'awar ma ina ma annabi ya faɗa maka wata mummunan addu'a. Idan annabi ya maka mummunan addu'a ka samu babban lada, saboda wancan sharadi da manzon Allah ya. Kuma wannan hadisi yana sahihu jami'u sagir hadisi na 5700 da 856. To wannan na uku kenan. Sannan na huɗu akwai hadisin Abu Hurairah. Akwai hadisin Abu Hurairah wanda shi ma ya tabbatar da wannan sharadi daga bakin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan sharadi wanda sahabbai sun sani. A hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma, ya Allah ka sani, inna ma Muhammadun basharun, Muhammadu mutum ne kawai, yaghdabu kama yaghdabu basharu, yana samun ɓacin rai yanda ɗan adam suke samun ɓacin rai, wa inni qad ittakhadtu indaka ahadan, kuma Allah ka min alƙawari, na samu alƙawari a wurinka, ka lan tuklifani, na tabbata ba za ka saba mu wannan alƙawarin ba.
Fa ayyuma mu'minin azaitu, duk sa'ilin da aka samu wani mumini wanda na faɗi maganar da ya cutu da ita, kalma ta cutar da kai, au sababtuhu, ko na faɗi magana yake tsammanin zagi ne, au jalatuhu, ko na dake shi, dukan da namar al'ada ce ta Larabawa, ba kiyayya ba ce. Kamar misali, Larabawa idan suna magana mutum yana iya bugun cinyanka, ya bugi cinyanka kuma bugun da ƙarfi. To kaga a wata al'adar sai ya ɗauka kamar tsokana ne, sai dai mutum ya sai marmari. To amma Balarabe ya riga ya san al'ada ne. To sai annabi ya ce idan na daki mutum, shi ya ɗauka cutar da shi na yi, alhali kuma al'ada ce ta Larabawa, saboda ni Balarabe. To Allah ina roƙonka, duk mutumin da na dake shi ko na mar magana yake tsammanin magana ta cutar da shi ko yake ganin wannan maganar zagi ne, faj'alhu lahu kafara, ka sa wannan abin ya zama kafara gare shi, wa qurba, ka sa wannan abin ya zama dalilin kusanci gare ka, tuqarribuhu biha yawmal qiyamati, wanda zaka kusance shi da shi a ranar tashin kiyama. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu nahyi an la'ani dawabi wa ghairiha, hadisi na 2601. Saboda haka yasa idan kana karanta hadisan Annabi Muhammad za ka riƙa ganin wasu gurare Annabi ya faɗi magana sai ka ji kamar zagi ne. Kai ne kake ganin zagi ne, amma Balarabe ya sani ba zagi ba ne, saboda al'ada tana bambanta. Larabawa sukan faɗi magana wanda in ba Balarabe ba ne sai ɗauka zagi a, ko kuma su faɗi magana wanda in ba Balarabe sai ɗauka baƙar magana aka yi, ko su faɗi magana wanda in ba Balarabe ba ne zai ɗauka mummunar addu'a aka yi. In ka dubi sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim ga wannan hadisi, hadisin Abu Huraira, yana juzu na 16, shafin 115. Al-Imam Nawawi kamar sauran malaman hadisi da yawa sun tabbatar da haka, wanda shi yasa annabi ya wannan sharadi, ya ce annama waqa'a min sabbihi wa du'a'ihi, idan ma ka ji wata kalma ta maganar annabi wanda take kamar zagi ko take kama da bakar addu'a wa nahwihi, laysa maqsudin, alhali annabi bai nufi ba, bal huwa mimma jarat bihi adatul arab, wannan yana daga cikin abin da al'adar Larabawa ta saba da shi, fi wasli kalamiha bila niyyati. Zai zama to Balarabe ya faɗi magana ba dan yayi nufi ba, amma za ka ji maganar kamar bakar magana ce, ko a ce sakilatta ummuka, uwarka ta yi barinka. Yanzu kaga wannan kalma idan aka fassara ta da Hausa, ba Hausa in yaji sai ce zagi. Eh, uwarka ta yi barinka, kuma wannan kalma za ka same ta a hadisin manzon Allah, alhali ba zagi ba ne, yabo ne. Shi Balarabe in ya ce sakilatta ummuka ba zagi ba ne, yana yaba maka ne ko yana maka matashiya, zai tunatar da kai wani abin da ka manta, amma zahirin kalmar za ka ɗauka zagi ne. Saboda haka yasa yake Larabawa suna haɗa maganar su bila niyyatin, ba tare da niyyar ma'anan kalmomin ba. Kuma za ka gani a littafin Aunul Ma'bud, mujallal na 12, shafin 271, ya ce wal ma'ana inna ma waqa'a min sabbihi wa du'a'ihi ala ahadin. In ma kaji annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata kalma da kake ganin zagi ko kuma addu'a ce mara kyau ala ahadin da yayi ma wani nahwihi, laysa maqsudun, bal huwa, ka sani da cewar al'ada ce ta Larabawa, mimma jarat bihi adatul arabi. To da annabi ya zauna yayi tunani, manzo Allah da ya zauna yayi tunani, tunda babu dan adam da ya kai shi daraja, manzo Allah sai ya gane ashe harshen sa akwai haɗari, saboda duk abin da annabi ya faɗa shi kuma Allah zai ɗauka, ko da kuwa wannan abin wasa ne. Ga al'adar Larabawa, za ka ji suna faɗin kalmomi wanda tamfar tsinuwa ne, alhali ba tsinuwa ba ne. Kamar misalin da abin da annabi ya faɗa ma ita wannan marainiya Ummu Anasin, yana ce mata laqad kabirti la kabira fi nusi, lallai kin girma, kada shekarun ki su girma. Ai kaga kalmar kada shekarun ki su girma bakar addu'a ce, domin ma'anarta kada ta yi tsawon rai. Zahiri kalmomin, alhali kuma Balarabe yana faɗa ba don nufin haka ba, ba yana nufin hakan ba ne sam. To da annabi ya lura da cewar Larabawa suna da al'ada na faɗin maganganu kuma za ka samu ƙarshen maganar ba ta da kyau. To shi ko Balarabe Don haka shi ma yana faɗin irin waɗannan maganganun. Shi kuwa Allah zai karɓa muddin magana ta fito daga bakin manzon Allah. To shine sai Allah ya ce to ni ma ga sharadi na gare ka ya Allah. Tun da dai ni balarabe ne, na tashi a cikin larabawa, na samu suna maganganu, maganganun nan nasu wani zagi ne a zahiri, wani bakar magana ce a zahiri, wani bakar addu'a ce a zahiri, alhali ni ban yi niyya ba, kuma duk maganar da ta fito daga bakina kai za ka karɓa. Sai Allah ya ce, sai annabi ya ce ma Allah to sharadi na da kai, duk wata maganar da ta fito daga bakina bisa al'ada ta larabawa, idan wannan magana tana da mummunar ma'ana, ina son Allah ka canza wannan kalma. Duk wanda na mar irin wannan addu'an, to ga abubuwa guda uku da nake roƙo kamar. Na ɗaya, ka tsarkake shi saboda wannan kalma da na faɗa miki. Kaga kenan Allah zai maka gafara saboda manzon Allah ya faɗo wata magana da kai ranka ya ɓaci a kanta. Manzon Allah ya ce Allah ka gafarta mar. Na biyu, bayan ka gafarta masa, ka ba shi lada, ka ba shi lada saboda me? Saboda na faɗi wata kalma mara kyau a kai. Ka gafarta mar, ka ba shi lada. Na uku, ka kai shi kusa da kai a ranar tashin kiyama. Kaga abubuwa guda uku ke. Saboda haka yasa idan ka ji annabi ya yi irin wannan addu'ar, wanda aka yi ma addu'ar shi kansa ba asara ba ce gare shi, lada ne. Wato abin da yasa annabi ya gaya ma Ummu Sulaim saboda hankalinta ya kwanta, domin ita ma hankalinta ya tashi. Tunda ta ji labari annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga ‘yarta kada shekaru su girma, ta san Allah zai karɓa. Sai annabi ya ce, ai to ai na riga na canza ma'anar kalmomin tun daga sharaɗin da na yi ma Allah. Ga sharaɗin da na yi ma Allah, saboda kar ta damu. Na biyar, an samu hadisin Jabir bin Abdullah da shi ma ya faɗa, ya ce ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama ana basharun, ni fa mutum ne kawai. Sai annabi ya ce wa inna mashtaratu wa inni ishtaratu ala rabbi, na yi ma Allah mahalicci na sharadi ayya abdin min almuslimin, duk sa'ilin da aka samu mutum, amma sharadi idan musulmai ne. Saboda haka idan kafiri ne annabi ya faɗi magana to za ta tabbata a kai, amma in dai musulmi ne annabi ya faɗi magana mara kyau a kansa, rahama ce. Sai annabi ya ce ayya abdin min almuslimin sababtu, duk sa'ilin da aka samu wani mutum daga cikin musulmai na faɗi kalmar da yake ganin zagi ce, aw shatamtuhu aw an yakuna zalika lahu zakatan wa ajra, Allah ka sa ya samu tsarkaka daga zunubin shi a dalilin wannan kalma, kuma Allah ka ba shi lada a kanta. Kaga ya dace da waɗancan hadisai, kuma shi ma yana sahihu Muslim, babu nahyi Allah ani jawabi. Al-Imam Muslim ya kawo su a jere da hadisin Abu Huraira, shine hadisin 2602. Mutum na shida, Abu Sa'id al-Khudri, shi ma ya rawaito hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ya Allah, attakhidhu indaka ahdan, na ɗauki alƙawari a wurinka, tu'addihi yawmal qiyamati ilayya, wannan alƙawari ina son ka bani shi a ranar tashin kiyama. Innaka la tukhliful mi'ad, saboda na tabbata Allah baka saba alƙawura. Fa inna ma ana basharun, ni fa mutum ne kawai. Kaga duk waɗannan hadisan sai manzon Allah ya faɗi wannan. Annabi yana yawan faɗa saboda me? Bisa umarnin Allah. Fa ayyal muslimina azaitu, duk da idan da aka samu wani musulmi na ɓace shi, au shatantu ko na zage shi, au darabtuhu ko na dake shi, faj'alha lahu salatan, Allah ina son ka sa wannan ya zama tsarkaka ga shi wannan mutumin. Yana cewa waj'alhu lahu zakatan wa qurbatan tuqarribuhu biha ilayka yawm al-qiyamah. Shi ma hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya inganta, yana kitab Musannaf Ibn Abi Shayba, haka ne yana Musnadul Imam Abi Shayba. Sai mutum na ƙarshe shine Salman al-Farisi, shi ma ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce min waladi adama ana. Kaji wannan kalmar kuma maimakon annabi ce inna ma ana basharu, to manzon Allah ya fito da maganar ma karara, min waladi adama ana, ni ina cikin ‘yan adam. Sai annabi ya ce fa ayyu abdin min ummati, Duk sa'ilin da aka samu wani daga cikin al'umma ta la'antuhu la'na, na faɗi kalmar da yake ganin tsinuwa ce gare shi, aw sababtuhu sabba, ko na faɗi wata kalma da yake ganin zagin sa na yi, fi gairi ahliya, na faɗi maganar bata dace da mutumin ba, kamar wancan addu'a ya kaga bata dace da yarinyar ba. To sai annabi ya ce faj'alha alaihi salatan, ya Allah ka sa wannan addu'a da na yi ko wannan kalma da na faɗa da mutum yake ganin tsinuwa ce ko zagi ne, ka sa ya zama daɗin tsarkaka na wannan bawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin Salman al-Farisi yana silsilatu sahiha, yana hadisi na 1758.